Amma akwai wanda ba zan manta da su ba guda biyu, wanda su ne na saka su akan heda ɗita, wanda duk ragowar suna bayan su. Abubuwan nan guda biyu su ne: da na ɗauka ɗan gidan shugaban ƙasa da ɗan gidan gwamna shi yake zuwa ƙasar waje, amma yanzu na gano ashe ni ma zan iya zuwa, Zakari ma zai iya zuwa, Honorable Gali ma zai iya zuwa, duk inda ake zuwa za a iya zuwa. Abinda na gane, kaga yanzu saboda Injiniya Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, ni na je umara sau uku, wanda shine sila. Na je Dubai ya kai sau 16, na je Egypt ya kai sau biyar, na je Turkey sau ɗaya, na je China sau ɗaya. Wannan kaɗai shine sila. In ka ɗauki kuɗin tiket ɗin da mutum ya yawo ma a duniya akan wayannan kaɗai, ya wani jari ne mai zaman kansa, amma shine sila, shine dalili. Sannan sanadiyar wannan abubuwa da ya same mu, na buɗe kamfani, kamfanin da ina da ma'aikata, direct ma'aikata mutum 15, indirect kuma wanda suke amfana kamfanin tsaka a ƙasan nan, ba ma a Kano gaba ɗaya ba, ko in ce a duniya, tunda ina da wanda suke amfana kamfani na a Niger, ina da wanda yake China yana amfana da kamfani na, ina wanda yake da Dubai, yana Dubai yanzu a zaune amma yana amfana da kamfani na. Sannan a cikin Najeriya akwai wanda yake Lagos yana amfana da kamfani na. Ina da irinsa irinsa sama da mutum 200 da wani abu. Saboda haka rayuwar da Allah ya yi mana, wannan abubuwan guda biyu ba zan manta da su ba, na saka su a gaba. Kuma abin da zan tabbatar maka ba zan manta da su ba, na saka ɗambar ba wai ɗana da na haifa a ciki ba, ba ɗan uwana ba, a'a, al'umman Najeriya, duk wanda yake da aƙidar Kwankwasiya. Aƙidar Kwankwasiya yanzu ta kai matsayin ba sai ka saka jan hula kaɗai ba, a'a, in dai kana son talaka, to na yi alƙawarin in dai ina da shi zan yi. Kamar yadda Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso sai kai ni karatu, muna nan da kai, wata ran zan zo in tara mutane in ce ga su zan tura su su je su karatu, insha Allah rabbi. Kuma a nan ɗin ma ana yi. Wani zaka ga kuɗin makaranta idan na biya masa, kullum Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso nake tunawa. Wani ya gagara yana so ya jarabawa JAMB ɗin da sauransu, in na yi masa, Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso nake tunawa, saboda da bai yin ba shi wannan ba zai samu ba. Kuma dama yana faɗa, baya son mu zama 'yan Allah ya baku mu samu, kai ma Allah ya baka, mu ma Allah ya bamu, kowa Allah ya bashi. To da mun tsaya sai ya bamu za mu bayar, to da shikenan. Ai abin da ya bamu ya kamo, ya koya mana da ake kama kifi ne, sai mu ta kamo kifin muna soyawa muna ci, kuma alhamdulillah gashi nan yana ta kanshi.
So mutane ko ba za su ce abin da yasa kake goyon bayan Sanata Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ba irin magana nan da Hausa suke cewa ruwan ne da ke kashi ne ruwa ba. Wataƙila ko akwai mutane da yawa waɗanda ba su amfana da shi ba, kai kaɗai ka amfana da shi, saboda haka shi sa kake goyon bayan sa. Me za ka yi cewa game da wannan?
Eh, ka gane abin da ke faruwa, ita gwamnati tana da wani abu. Duk adalcin gwamnati da akwai wanda zai ce ba a mai daidai ba. Shi da kansa yana faɗa yake cewa in banda jihar Kano ma, Kano ce ko da me ka zo an bi ka, in ma da rashin daraja da tsiya ka zo, akwai matsiyaci yana nan ya biya ya fi ka. To da ba dan wannan dalilin ba, da abin ka sai an kushe ka. To da sai in ce maka ai shi Sanata Rabiu Musa Kwankwaso mutum ne da Allah yi shi dan Musa mai Allah, ai yana da Allah.
Me yasa ka ce haka?
Saboda tun da ake a siyasar Najeriya ban taɓa ganin mutum mai tauhidinsa ba. Maka abu ya ce maka Allah ne yi, Allah ne mai yi, kuma a gurinsa muke nema. Amma wai wani fan ya tashi ma bace yake da tsiya da tsiya tsiya. To saboda haka akwai wanda kuma zaka ga duk rashin darajarsu, duk rashin mutuncinsu, duk zaluncinsu, duk abin da suke a cikin gwamnatinsu, sai an samu wani mara daraja shi an mai daidai saboda an san masa. Amma Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso, musamman sanda yana gwamna, ya gina rayuwar 'yan jihar Kano wanda bai taɓa sanin sa bai san shi ba, shi yawa.
Misali?
Yanzu misali, bara mu baka misali. A cikin ayyukan alkhairi da aka yi, Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da ba dan shi ba, da har yanzu jami'a ɗaya muke da ita a Kano. Jami'a nan da ya gina, da akwai Mubarak a cikinta ko akwai 'ya'yansa a ciki?
Masu kallo za a tambaya, ba ni ba.
Ai babu. Waye ka gaya min dan Sanata Rabiu Musa Kwankwaso a cikin jami'o'in nan? Ballantana ka ce a ai ya gina ne saboda 'ya'yansa. Saboda 'ya'yan talakawa ya gina ta. Daga ran da aka gina KUT zuwa yau, mutum dubu nawa ne suka yi ilimi a nan? Yanzu ga wannan ta kwanan nan, Northwest University, daga sanda aka yi ta mutum nawa ne suka yi ilimi a nan?
Banda kuma ka koma wayannan institute ɗin nan da aka yi su guda 20 da wani abu, wai banda ma marasa darajar nan sun zo suna rufewa.
Kamar waɗanne da wanne kenan?
Yanzu misali, idan ka je Kiru akwai ta, idan ka je Dambatta akwai. Yawancin local government din jihar Kano sai da aka bi kowace karamar hukuma aka yi wannan makarantu, su informatics, su ta wannan harkar noma da take hanyar Dambatta, ta wannan ta Kiru, ta maganar security, ga su nan dai da yawa, suna da yawa. Kai ka sani, ni na sani, masu saurare sun sani, amma wayansu marasa daraja da yawa sun je sun rarrafe su. Sannan in ka dawo al'amuran raya gina rayuwar dan adam, Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya ce duk lokacin da gwamnati ta saki ayyuka ana yi, hatta da mai sai da shinkafa da wake za ta zo ta sai da shinkafa da waken a gurin. Can ana sa interlock, can ana sa street light, can ana kwalta, can ana wannan ayyuka sun bazu a ko'ina. A lokacin babu talauci. Amma wayannan mutanen, kaga baraka jin gaya maka wani abu, lalacewa ce ta al'ummar jihar Kano ta kai lalacewa. Amma dan Kano an isa ai mai wannan rashin darajar ma, amma saboda yanzu mun lalace, an saka mana yunwa da talauci da tsoro. Amma yanzu mutumin da yake cikin wannan ma marasa daraja, yake cikin jam'iyyar tasu, me sunanta ne, me sunanta, me wannan tsintsiya, me wannan tsiyar ita, zaka ga mutum ya kai kwamishina, amma na rantse da Allah sai ya zo ya tambaye ka naira 30,000. Mutum SA ne sai ya tambaye ka 30,000.
A cikin ita wannan gwamnati?
A cikin wannan gwamnatin.
Ta jam'iyyar?
Ta su wayannan matsiyatan. Su wannan jam'iyyar, a cikinsa sai mutum ya zo ya tambaye ka dubu dubu. In ka koma ɓangaren aikin gwamnati, kowa haka, kowa kuka yake yanzu saboda rashin daraja fa, ana cikin talaucin nan. Wai jiya nake jin labarin ma wai ai masu kosai ma haraji za su fara biya.
Masu kosai?
Masu kosai ma haraji za su fara biya saboda rashin albarka. Da rashin daraja.
To ba ka ganin Watakila ko tattara harajin za a yi a yi wa mutane ayyukan alkhairi a jihar?
Albishirinka, ai shi haraji yana da wani abu. Haraji abin da yake da shi, yanzu duk inda aka ci gaba kaji, ai kana biyan haraji. Amma me yasa kake biya? Akwai security, akwai tsari na infrastructure, akwai lantarki, akwai duk abin da ya kamata duk wani. Sannan ma'aikacin gwamnati yana da security. Yanzu idan kana ma'aikacin gwamnati kana ɗaukar naira 100,000 a wata, ai a kallon mu a irin tsarin tattalin arzikin mu, ganin ka ake babba, kai mai kuɗi ne. To duk ranar da aka ce matar ka za ta haihu, sai an mata aiki, ana buƙatar kuɗi da ya tafi naira 500,000, 700, an tayar maka da hankali, baka da security. Duk sanda ka haifi 'ya'ya biyu, uku, huɗu, biyar, shikenan wannan 100,000 ta lalace, bata isa ta riƙe ka ba. Abin da ake nufi security, idan wannan malamin makaranta ne, ya zama wannan harajin da yake biya ya zama haraji an yi wani tsari da ya mai kwabarin lafiyarsa, ilimin 'ya'yansa da duk wani abu da zai saka. Wai me saka jami'an tsaro suke karɓar cin hanci da rashawa ne? Mutum ne ka tura shi filin yaƙi, in an kashe shi an kashe banza, wai wata ya sai ka ɗauki 50,000 ka bashi. Da wannan zai kai matarsa asibiti? Da wannan zai wa ɗansa ilimi? Da wannan zai walwalar rayuwarsa? Amma idan ka ji abin da suke biyan kansu, za ka yi mamaki. Kuma haka ƙasar take tun daga kan shugaban ƙasa har zuwa ƙasa. Saboda haka wannan tsari ba za mu yadda ba sai mun canza shi. Mun gode wa Allah an ɗora mu akan tsari na ilimi na gane rayuwa, kuma muna gane ta, kuma kullum muna neman ilimi a gurin masu ilimi.
Ban katsi numfashinka ba. Kwankwasiya ta baka gudunmawa. Sanata Injiniyar Rabi'u Musa Kwankwaso ya baka gudunmawa a rayuwarka. Kai kuma wani irin shiri kai na ba da gudunmawa ga tafiyar Kwankwasiya?
Ai dama kamar yadda ni na faɗa, kaga ilimin nan na gano babu kamar sa akan harkar ilimi. Idan ina da shi, in dai Allah ya hore min ina da shi, babu abin da ba zan yi wa al'ummar jihar Kano ba. Al'ummar jihar Kano shine in kana magana ilimi, ya danganta tun daga kan uniform, littafin da za a yi karatu, shi kansa kuɗin makarantar. Kafin Allah ya kawo gwamnatin mu dawo da free education din, sai mu gatsiya da har zuwa in ta kama ka ba mutum scholarship ya tafi ƙasar waje karatun da zai yi. Ina nan da wannan tsari, na koya a gurin ubana, na koya a gurin babana. To ina nan da wannan tsarin, zan yi shi, kuma na ma fara a hankali a hankali, kullum yana ɗagawa. Kuma ina nan da tsarin da duk sanda Allah ya ban naira 10, in akwai buƙata a Kwankwasiya, zan kashe naira 10 nan.
So masu kallo, na san ba ku san Honorable Abdullahi Na Mama daga wace karamar hukuma yake ba. Daga karamar hukumar Kumbotso yake. Shin idan na tambaye ka a karamar hukumar Kumbotso, misali mu koma siyasar karamar hukumar Kumbotso, shin Wane irin gudunmuwa kake ganin Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya ba wa al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso